To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun rikici ya ɓarke tsakanin sojojin Najeriya da 'yan Boko Haramun a jihar Borno, inda wannan rikici kuma ya samo asali ne lokacin da 'yan Boko Haramun suka kawo wani mummunan hari a sansanin sojoji, inda suka kashe shugaban sojoji na wannan guri, sannan kuma suka kashe wasu sojoji da dama, inda suka ɗibi makamai kuma suka tafi da su. Abin da zai baka haushi shine ko da wane lokaci waɗannan 'yan Boko Haramun suna kai hare-hare da dama a jihar Borno, wanda kuma suna faɗa ma talakawa da kuma sojoji da 'yan sanda da kuma 'yan civilian JTF. Ko da wane lokaci su kama su su kashe su, wani lokaci ma su yi garkuwa da mutane. Ga shi dai bakin gwargwado waɗannan sojoji lallai idan an tura su yankin Borno suna ƙoƙari ne su yaƙi waɗannan 'yan ta'adda. To amma kuma sai ka ga wani lokaci kafin su sojojin su kai ma 'yan ta'adda hari, sai ka ga sojojin 'yan ta'adda saboda sun isa su ne za su kawo ma sojojin hari, su kama su su kashe su. Domin yanzu duk mai bibiyan kafafen sada zumunta, a cikin shekara ɗaya kawai irin wannan janar-janar na soja sai ka ji a jihar Borno an kashe guda biyar ko 10. Su ko yaran sojoji sai a kashe sama da 10,000. Ba wani abun mamaki ne ba, saboda kullum ne yanzu a jihar Borno lallai in dai a wayi gari ba wai maganar talakawa ake ba, sai ka ji labarin cewar sojoji irin waɗannan an kama su an kashe su. Tunda ka duba wannan hari da 'yan Boko Haram suka kawo, rashin kunya ce ƙuru-ƙuru, tunda baccin sun kashe wannan sojoji haka suka ɗibi makamai suka tafi da shi. Kuma duk mai bibiyan abubuwan da suke faruwa a jihar Borno, haka aka yi cikin watan azumi, inda wayannan 'yan Boko Haram suka kawo wani mummunan hari a garin Goshi, inda suka kashe jama'a da dama, sannan suka yi garkuwa sama da mutum 300 wanda suka tafi da su. Sojojin da suka kama a wannan guri suka kashe su, inda suka yanke kan suka dinga ƙwallo da shi. Haka kuma suka saki wannan faifan bidiyo ana ji ana gani, wanda ni na tabbatar inda ce lalle za a saki sojoji yadda ya kamata, da sojan sama da sojan ƙasa da sojan ruwa, lalle su zagaye wannan daji na Sambisa a dinga musu barin wuta. In Allah ya so yarda cikin 'yan kwanaki kalilan za a iya ƙarar da wannan 'yan ta'adda. To amma ko da wani lokaci ana musu sakaci, ana ƙyale su, suna ganin cewa yanzu ma kamar sun riga ma sun fi ƙarfin sojojin Najeriya, wanda kuma kowa san cewa lalle ba wai fin ƙarfin sojojin Najeriya suka yi ba, a'a, sojojin ne ba a ba su power ta dace. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai wani soja wanda ya fito ce lalle duka albashin da ake ba su bai wuce irin 110,000, wanda kuma ya ce a cikin wannan albashi in kakinsa ya lalace lalle za su sai sabo. Sai dai rundunar sojojin Najeriya ta so ta musanta haka. Sai dai shi wannan mai bayani irin Rabon Kanawa ya fito ya tabbatar da cewa lalle wannan abin da ya faɗa gaskiya ne, sojoji su suke sayan wannan kaki da hannunsu. Abin da zai baka haushi shine kuma yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya za ka ga albashin soja shine mafi karanci, sannan kuma wajen aikin wahala za ka ga soja shi ke kan gaba. Domin yanzu kowa san cewa duk irin rigimar da za ta rincaɓe a ƙasa, to za ka ga Allah Allah ake a tura soja, ana ganin lalle shine zai iya wannan maganin rigima. To amma in ba renin wayo ba, to dan me yasa kuma yanzu wajen albashi sai a ce za a bashi kaɗan, wanda kuma ya kamata yanzu a ce duk wata soja ana bashi albashin miliyan 10 ne ko miliyan 20? Ya kamata a ce lalle ya fi kowa albashi. To amma abin da zai baka haushi, sai mutum ya zo ya aikin soja shekara 36, a ƙarshe sai ya ritaya, sai ka ga ya zo yana neman 10,000 wanda zai samu ya magani ko kuma a'a ya nema ma 'ya'yansa lafiya. To kaga wannan aiki bai yi amfani ba kenan, tunda aikin duk abin da aka baka ka riga ka cinye. Kuma ma in man talauci da ke damun arewacin Najeriya, babu yadda za a ci ni yanzu in kashe ma ɗana kuɗi yayi karatu tun daga kan yana yaro ƙarami har zuwa ya kai matsayin matashi ɗan shekaru 20, in rasa kuma aikin da zai nema masa sai wannan aiki na soja ko ɗan sanda, wanda kuma aiki ne wanda yanzu ana iya tafiya da shi cikin awa 24 a je a kashe shi, wanda wani lokaci gawar ma ba za ka samu arzikin ganin ta ba, shikenan ya riga ya mutu shikenan. Kuma abin da zai baka haushi, idan an kashe shi gwamnan jihar ba ko ta'aziyya ba zai zo gidanka ba, kai bai ma san da shi ba, ba ma ta shi yake ba. Kamar da idan ba ku manta ba, a kwanakin ba wani soja ya fito kurukuru ya kira ga gwamnonin Najeriya ya ce lalle su dinga sa 'ya'yansu aikin soja. Sai dai wannan kira da yake ya san abu ne mai hadari, ya kira ga cewar gwamnati su sa 'ya'yansu su yi. A ƙarshe take yanke wannan soja aka ce yanzu an kore shi daga aiki, kuma dan ya fito ne kawai ya kira cewar lalle a sa 'ya'yansu a wannan aiki na soja da ake, saboda ya san wannan aikin soja aiki ne mai hadari.
Ya kira kuma ya ce lalle shugaban nan sa 'yansu, wanda kuma shi ya san lalle hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin yanzu duk wanda ya san abin da yake, ni na tabbatar dama ba zai ɗauko aikin soja ya sa ɗan ɗansa ba. Mafi yawanci su wannan 'ya'yan masu mulki, to su ma fa sai dai su mulki su gaje mu, ko kuma a'a, kaga an ba su riƙon wani babban kamfani. Amma duk abin da ya shafi aikin wahala ko kuma abin da ya shafi yanzu za a zo a kashe mutum, to lalle za ga wannan 'ya'yan shugabanni ba a sa su. Mafi yawanci yanzu za ga ko da 'ya'yan shugabannin ne, sai dai a sa sojoji su dinga gadin su duk inda za a je, suna gadin rayuwarsu domin kar 'yan ta'adda su farmake su. Shi ko talaka da 'ya'yansa, duk lokacin da ga dama za ka iya kama shi kai mai dukan tsiya, kuma duk lokacin da ka ga dama za ka iya kama shi ka kashe shi yadda ka san babu doka. Haka ake ma talaka a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuma za ka ga su kan sojojin da ake kama ake kashewa, su ma 'ya'yan talakawa ne, ba fa 'ya'yan masu kuɗi ne ba, domin lalle ba wani mai kuɗi da zai da ɗan ɗansa ya shiga wannan aikin soja, sannan kuma babu wani mai kuɗi da zai da cewar lalle ɗan ɗansa ya shiga wannan aikin soja ko kuma shiga aikin ɗan sanda. Sannan kuma haka 'yan siyasa su ma ba su taɓa 'ya'yansu shiga irin wannan aikin ba. In kuma kaga sun shiga irin wannan aikin, to lallai za a ba su babban matsayi ne, wanda kuma ko da lokaci a su ba za su je dajin nan a yaƙi da su ba. A'a, mafi yawanci abin da za su yi shine kawai lallai su su ba da umarni a je a yaƙi wannan 'yan ta'adda, kawai shine abin da za su iya yi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Al'ummar Najeriya, ya zama wajibi mu sa sojojinmu a cikin addu'o'inmu, domin sojojin Najeriya na tsananin buƙatar addu'o'inmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jiya ranar 8 ga watan 4 2026, 'yan Boko Haram sun farmaki sojojinmu a garin Benisheikh a jihar Borno, kuma sun kashe mana sojoji har guda huɗu, ciki har da shugaban da yake jagorantar tawagar sojojin, wani birgediya janar mai suna O.O. Brahma. Bayan shi sun kashe wani kaftin, sun kashe staff sergeant, sun kashe private. Sojoji huɗu suka kashe. Kuma abin takaici da ban haushi shine, bayan wannan mummunan kisa da suka yi wa'annan 'yan Boko Haram, sai da suka ƙona tankokin yaƙi guda huɗu. Tankokin yaƙi guda huɗu. Wannan hari sun kawo shi ne misalin ƙarfe 12n dare na jiya kenan. Ba iya tankokin da rayukan sojoji kawai suka ɗauka ba, sun ɗibi alburushi, ammunition, ammunition katan katan, sai da suka ɗauki katan 16 irin na bindigan nan QJ6. Idan har 'yan Boko Haram suna iya ƙwatar waɗannan makamai a hannun sojojinmu, to don girman Allah, mu al'ummar gari ina za mu je mu rayu? Saboda haka ya zama wajibi a duk wani ɗan Najeriya, musamman mu 'yan yankin arewa da waɗannan fitintunu suke faruwa a yankinmu, mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu a cikin sallolinmu, a cikin addu'o'inmu, a cikin dukkan wani nau'i na bauta da kake wa Allah, ka sa sojojinmu a cikin addu'o'i. Kuma sojojin ƙananan irin waɗanda ake turawa ake munafuntarsu ake ɗaukar rayuwarsu, ba irin waɗancan jibga-jibgan da suke a cikin AC a ofis suna zaune sanyi yana buga su ba. Saboda haka jama'a, wannan wajibi ne, farilla ne a kanka ka yi wa sojan Najeriya addu'a, domin aka ci gaba da tafiya a haka, al'umma ba mu san ina za mu je mu rayu ba. In kana jin wai wai abin yana faruwa a wani gari da ba naku ba, to wata ran a garinku zai faru. Haka zalika in ka ji ya faru a garinku, wata ran a unguwarku zai faru. Saɓanin unguwarku, wata ran a gidanka ko a gidanku za ka ji ya faru, wallahi la'azim. Saboda haka muna addu'ar Ubangiji Allah ya ci gaba da bawa sojojinmu kariya. Allah ka ƙara musu ƙwarin gwiwa. Allah ka tsare su da sharrin dukkan wani mai sharri. Ubangiji Allah ka yi musu katangar ƙarfe wannan munafuntarsu da ake yi. Al'umma, kwana-kwanan nan wani soja ya fito ya ce albashinsu bai wuce 109,000 ba, 110,000, 111,000 ba. Kuma a wannan kuɗin su suke siyan uniform da kansu a cikin wannan albashi da ake ba su. Ba kunya ba tsoron Allah. Hukumar sojoji ta fito ta ƙaryata, wanda al'umma tuntuni sun daɗe da sanin wannan al'amarin. Idan kuna tunani ba mu sani ba ne, wallahi mun daɗe da sani. Wannan abun kunya ne a gurinku.
Saboda haka muna kira da babban murya na a tausaya wa ƙananun sojoji, a duba albashinsu, a duba musu allowances ɗinsu da ake tura musu. Wallahi so da yawan lokuta wannan allowances ɗin da ake tura baya isa hannunsu. Za a tura soja ya bar matarsa, ya bar gidansa, ya bar ƙannansa, yayyansa, iyayensa, ya tafi dokar daji domin ya kare rayuwar ɗan Najeriya. Amma wannan allowance da ake bashi da yawa yawa baya zuwa hannunsu. 'Yan Najeriya mun san wannan. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa, mai girma ofis ɗin NSA, mai girma ministan tsaro, manyan sojoji, a tausaya wa ƙananu. Wannan shine kiran mu, don Allah a taya mu yaɗa wannan bidiyo.